An gaya maka ni 'yar iska ce?
No, wannan ba fa iskanci ba ne. Soyayya ce.
Dama ɗawainiyar da kai da ni wato ba don Allah kai ba.
Idan kana yin soyayya da budurwarka, ba kwa ɗan yin wannan abin. Ba masoya ba ne.
To ba haka nake ba.
Zamani ne zo a haka.
Kuma ka sani cewa idan ka je kai lalata da 'yar wani, sai an yi da 'yarka. In ka je kai da uwar wani, sai an yi da uwarka. In ka je kai da ƙanwar wani, sai an yi da ƙanwarka.
To wannan ita ce soyayya.
In ka je kai da matar wani, sai an yi da matarka.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi.
My love, ya kake?
To alhamdulillah, ya gida? Kin san cewa tsakanin ni da ke akwai igiya aure mai ƙarfi wacce tsinka ta sai da ikon Allah.
Gaskiya ne.
Ko duba da cewa na yi ɗawainiya a kanki. Na ɗauki nauyin ki kin gama karatu. Na ɗauki nauyin iyayenki. Har na kai su Saudiya. Kin ga tsakanin ni da ke abu ne mai ƙarfi tsakanin ni da ke. To shine nake so a rama kura aniyarta.
Dama ita kura in ta shigo cikin gari, ai kama ta za a yi a kashe ta.
Baby, calm down. Ba haka nake nufi ba. Haba, ya kike ba kamar yar ƙauye? Ki fa wayayyiya ce. Kina da class. Hmm? Kamata yake amfani da lokacin ki, time ɗinki ma'ana. Ki more wa rayuwarki. Ba wai ina nufin wai ita kura an kama ta a kashe ta ba. Hmm? Abin da nake nufi a Hausance na miki. Nufi na me zai hana mu je mu ɗan kama hotel haka? Hmm?
An gaya maka ni 'yar iska ce?
No, ba fa iskanci ba ne wannan. Wannan soyayya ce.
Dama ɗawainiyar da kai da ni wato ba don Allah kai ba. Don ka kama ni ka je don mu je hotel ko? Mu je in biya maka buƙatar ka a hotel. Saboda ni 'yar iska ce an gaya maka.
Idan kana yin soyayya da budurwarka, ba kwa ɗan yin wannan abin. Ba masoya ba ne ku.
To ba haka nake ba. Kuma ka sani cewa idan ka je kai lalata da 'yar wani, sai an yi da 'yarka. In ka je kai da uwar wani, sai an yi da uwarka. In ka je kai da ƙanwar wani, sai an yi da ƙanwarka. In ka je kai da matar wani, sai an yi da matarka. Saboda haka ni ba 'yar iska ba ce ba. Idan kika je kika yi da uban wani, sai an yi da ubanki. Kika je kika yi da yayan wani, sai an yi da yayanki. Kika je kika yi da ƙanin wani, sai an yi da ƙaninka. Saboda haka ka shiga hankalinka. Ni ba 'yar iska ba ce ba. Ka kama kanka. Na gaya maka. In dai ba za ka daina yi min maganar hotel a nan ba, ni kuma ba zan daina marinka ba.
Kin san shi mai nema yana tare da samu. Kamar yadda na gaya maki, ki kwantar da hankalinki. Ba abun ɓata lokaci ba ne. Minti 2, minti 3, ya isa. Ba sai mun tsaya mun ɓata lokaci ba. Magana kwana 3 nan ko kwana 10 nan ajiye ta a gefe. Da Allah iya na wuni ɗaya ma ya isa.
Manzon Allah ma ya ce kar ka kusanci zina, ballantana ka yi ta. In za ka shekara kana yi, kuma ka sani tsakanina da kai ba aure. Ba zan aure ka ba. Saboda ni ba zan auri ɗan iska ba wanda zai lalata min tarbiyyar yara da ni kaina. Wallahi wallahi ko ka bar ƙofar gidan nan ko in sa alakaɗa maka duka, don haka ka bar ƙofar gidan nan.
Kina ji baby? Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki.
Ka kira mai babban suna, ka ci albarkacin manzon Allah, saboda albarkacin shi mu ma muke ci, shi yasa na tsaya.
Jiya ne ina kwance, abokina ya kira ni a waya, yake faɗa min cewa ya ganki a hotel. Ni kuma ina so in tabbatar da cewa shin da gaske da kika je hotel ɗin iskanci kika ko kuma ba iskanci kika ba. Shi yasa nake ce miki dan Allah ki zo mu je hotel mu je mu ɗan yi lalata ko da na minti 3 ne. Bari ki ji yadda muka yi da shi dan sai da ni recording.
Hello, Baban Tinkiya, ina wannan budurwar taka wadda aka sa muku rana? Wallahi yanzu yanzun nan na ganta da wani ƙaton gardi sun shiga hotel. Sun fito. Ita ɗin dai, ita, ita, ita.
Kin ji ko?
Amma shi munafikin da ya gaya maka bai san me na je yi ba, kawai sai ya ce maka na tafi yawon iskanci ko? Har zuwa hotel, gidanmu bai ishe ni hutawa ba. Ɗaki komai na buƙatar rayuwa akwai shi a gidanmu. Sai na tashi na ɗau ƙafa na tafi har hotel tukunna ko?
To ba iskanci na je yi hotel ba. Ƙanin mahaifiyata ne ya shigo cikin Kano, ya yi dare, shi ne ya je ya kama hotel. Dare ya yi masa, ni kuma da safe na je na taho da shi. Shi fa hotel ka sani ba wai an gina shi don ka je ka yi iskanci ba ne ko wani abu. A'a, an gina shi ne domin matafiya in suka zo su je su sauka a can. Ba wai don wani abu aka yi hotel ba. Mutane ne kawai suke zuwa su fake da wannan abun a cikin hotel. Amma ba haka ba ne. Suke su je su rinka iskanci da lalata, amma ka sani ba haka ba ne ba.
Tabbas haƙiƙa shi hotel an gina shi ne domin wanda ya to daga nesa, saboda dare zai iya haɗuwa da 'yan fashi ko ɓarayi. Shi yasa ake so idan mutum ya dare ya zo gari ya kwana a hotel ɗin, in ya so in gari ya waye sai ya ƙarasa inda zai je. Kuma duba da cewa yanzu tsaro ya yi ƙaranci a ƙasar mu ta Najeriya, amma ma'aikata suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga ko ina da ko ina akwai tsaro. Kuma muddin da a ce a daren nan bai samu hotel ya kwana ba, idan ya shigo cikin jihar Kano, tabbas idan dare yayi zai iya karo da 'yan sanda su kama shi. Ba za su gane cewa shi mutumin kirki ba ne ba ko mutumin banza ba ne, sai an kai station an yi bincike a kansa. Saboda haka dole mu nuna bajinta ga 'yan sandan jihar Kano da ƙoƙarin da suke yi. Amma baby, marin nan da kika min, na ji zafin marin nan.
Ni yanzu ba abin da nake da buƙata, abin da zan ce maka dan manzon Allah baby ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai baby, barin faɗa miki, kake damu. Ni yanzu ga fuskar ta ma inda dama ki ƙara marin akan wani marin. Wayo Allah na ubanki.
Ayo. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi.